عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A bayan dawowa hutun rabin lokaci, za mu ɗora bayani daga inda muka tsaya kafin tafiya hutun rabin lokaci, inda muke bayanin Imam Alhafiz Ibn Hajar yana ɗauko mana silsilan yadda aka rubuta hadisai zuwa inda za mu zo kan gaban da muke so, shine ya aka yi shi Imam Bukhari ya rubuta littafinsa, kuma ba shine farau ba. Saboda haka anan Alhafiz yake cewa har aka zo a lokacin wato atba'u tabi'in, manya-manyan cikinsu suka rubuta littattafai akan hukunce-hukunce, hadisan da suka shafi hukunce-hukunce. Sai aka samu Imamu Malik, shi ma ya rubuta littafin sa Muwatta, amma ya yi tsantseni a ciki ta inda kawai ya nufi zaɓo hadisai ingantattu na malaman wato Hijaz, Makka da Madina. Wa mazajar, sai dai littafin nasa ya gwama shi, ya haɗa shi bi akwali sahaba, ya haɗa hadisai da kuma maganganun sahabbai, wa fatawi attabi'in, da fatawowin tabi'ai, wa man ba'dahum, da ma wanda suka biyo su, da shi kansa ra'ayinsa shi Imamu Malik. Saboda ka ba littafi ne na hadisi zalla ba, amma dukkan hadisan da suke ciki da ya ruwaito su, to ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ingantattu ne. Amma kuma za mu zo mu gani nan gaba yadda za mu haɗa maganan cewa Sahihul Bukhari shine littafin da ya fi kowanne inganci da maganan Imamu Shafi'i da yake cewa bai taɓa ganin wani littafi bayan kasa ba da ya kai Muwatta Imamu Malik wajen inganci. A nan Imam Malik littafinsa la shakka ya yi ƙoƙari wajen zaɓo waɗanda suke yaddaddu da suka cike sharuɗan karɓan hadisi, amma dai bai zama na cewa littafinsa ya rubuta shi littafin hadisi zalla ba, ya haɗa shi da maganganun sahabbai da fatawowin tabi'ai da ma shi ra'ayin kansa shi Imamu Malik, fatawowinsa. Wa sannafa Abu Muhammad Abdulmalik bin Abdulaziz bin Jurayj. Hakan nan an samu Abdulmalik bin Abdulaziz bin Jurayj, shi ma ya rubuta littafi a Makka. Wa Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Auza'i, shi ma ya rubuta littafin hadisi wanda yana cikin malamin Sham a ƙasar Sham. Wa Abu Abdullah Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri. Hakan nan Abu Abdullah Sufyan bin Thawri shi ma ya rubuta littafi na hadisi a Kufa. Wa Abu Salama Hammad bin Salama bin Dinar bil Basra. Hakan nan Hammad bin Salama bin Dinar shi ma ya rubuta littafi wato a kasan Basra, a garin Basra. Thumma talahum kathirun min ahli asrihim. Hakan nan dai aka biyo su, aka bibiye su da yawa cikin waɗanda suka rayu a zamanin su, fin nasaji ala minwalihim, wajen wato bin hanyar su wajen rubuce-rubucen da suke, salon su wajen rubuce-rubuce. Ila an ra'a ba'dul a'immati minhum, har sai da waɗansu daga cikinsu, wato a'imma, jagorori, malamai, suka lura suka ga cewa an yufrada hadithin Nabi sallallahu khassa, suka ga ya kamata a ware hadisan manzon Allah a guri guda, kada a haɗa shi da na kowa, maganan kowa, sahabi ko tabi'i ko maganan wani, kar a haɗa shi, a ware kawai a ce wannan littafin ba abin da yake cikinsa sai hadisan manzon Allah. Wa dhalika ala ra'sil mi'atain, wannan ya faru ne a farko farkon shekara ta 200 ta hijira. Fasannafa Ubaidullah bin Musa al-Absi, sai Ubaidullah bin Musa ya rubuta littafi a Kufa musnadan, wanda musnadi, Musnad wanda mun faɗa Shine a tara hadisan kowane sahabi a guri guda, amma kuma ya zama na isnadinsa ya kai zuwa ga annabin Allah. Saboda ka ya ware babu maganan shi sahabin. A'a, duk hadisin da sahabin ya rawaito daga annabin Allah zai bi diddigi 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 ya tara shi ya ce to zuwa nan iya Musnad Abubakar, hadisan da suke nan da gaba ɗaya hadisan Abubakar ne da ya ruwaito daga annabin Allah. Ba ruwan shi da cewa ingantattu ne ko ba ingantattu ba, wannan ba shi ne manufansa na aikinsa ba. Shi dai aikinsa ya tattaro, batun ya ware ya raba, a'a, ba shi ne manufansa ba. Yanzu abin da ake so kawai ya tattaro hadisan manzon Allah na kowane sahabi ya aza su guri guda. Saboda haka a Ubaidullah bin Musa al-Absi ya rubuta Musnad ɗinsa a Kufa. Wa sannafa Musaddad bin Musarhad al-Basri musnadan, shi ma Musaddad ya rubuta littafinsa Musnad a Basra. Wa sannafa Asad bin Musa al-Amawi musnadan, shi ma Asad bin Musa ya rubuta musnadi. Wa sannafa Nu'aym bin Hammad al-Khuzai nazila Misr musnadan, shi ma Nu'aym bin Hammad wanda ya masauki a Misra shi ma ya rubuta littafi Musnad. Thumma iqtafa al-a'immatu ba'da dhalika atharahum, hakan nan wato malamai suka biyo bayansu suka yi koyi da su a cikin aikin da suka yi. A faƙalla imamun, sai aka samu zai yi wahala a samu wani masani malamin hadisi min al-huffaz cikin mahaddata illa wa sannafa hadithuhu alal masanid, face ya wato tattaro hadisansa akan wato yini na masanid ya rubuta littafinsa. Kal Imam Ahmad bin Hanbal, kamar Imam Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahuya da Ishaq bin Rahuya wa Uthman bin Abi Shayba da Uthman bin Abi Shayba wa ghairihim da ma waɗansun su minan nubala, wato cikin masana yan baiwa. Wa minhum man sannafa ala al-abwab, akwai daga cikin su wanda suka wato yi rubutu amma kuma sun rarraba hadisin bisa yani abin da hadisan suke ɗauke da shi na hukunce-hukunce. Kama ce babu tahara, su tattaro hadisan da suke magana kan tahara a ƙarƙashin babi ɗaya. Wa alal masanid, sun yi akan abuwa kuma sun yi akan masanid ma'an duka. Ka Abi Bakar bin Abi Shayba, Abubakar bin Abi Shayba yana da Musnad Abubakar bin Abi Shayba, akwai kuma musannaf Abubakar bin Abi Shayba. Falamma ra'a al-Bukhari, to mun zo gabar, mun ji dai wannan duk ya faru kafin Imam al-Bukhari, irin rubuce-rubucen da suka gabace shi. Imma ya zamana an cakuɗa hadisan manzon Allah da maganganun magabata, sahabbai da kuma tabi'ai, ko kuma a samu wanda sun ware hadisan manzon Allah guri guda amma ba ruwansu da bincike ko ya inganta ko bai inganta ba. Sun dai tattaro hadisan sun ce to ga hadisai dai nan Musnad da isnadinsu, ba tare sun ware ingantattu ko waɗanda ba su inganta ba. To har aka zo zamanin Imam al-Bukhari, falamma ra'a al-Bukhari radiyallahu anhu hadhihi at-tasanif, lokacin da Imam al-Bukhari ya ga waɗannan rubuce-rubucen da magabata suka yi, warawaha wantashaqa riyaha wastajla mahyaha, wato ya ruwaito su kuma wato almuhim dai ya duba su ya lakance su. Wajadaha bi hasabil wad'i, bayan zurfin nazari a kansu sai ya lura da cewa yadda suke jami'a bainama yadkhulu tahta at-tashihi wat-tahsin wal kathir minha yashmaluhu at-tad'if. Sai ya lura cewa waɗannan rubuce-rubuce sukan shiga sun tattara abin da za a iya shigar da shi a ƙarƙashin hadisi ingantacce, za su shiga ƙarƙashin hadisi wanda yake hasan, amma mafi yawansu kuma akwai hadisan da suka tattaro hadisai wanda za a iya cewa hadisai ne raunana da'ifai. Fala yuqalu li gathihi samin, saboda haka ba za a cewa wato mai taurinsa wato mai taushi ne ba, ramammensa mai kisinsa ne ba. فحرك همته لجمع الحديث الصحيح الذي لا يرتاب فيه أمين ko لا يرتاب فيه أمين. Wannan ya Tunkuɗe himman Imamul Bukhari, ya motsa himmarsa na ya tashi ya tattaro hadisai ingantattu wanda ba wanda zai yi kokonto wajen ingancinsu, wato wani amini masani da zai ce shi wannan abin da Imamul Bukhari ya tattaro yana da shakku akan hadisan. Wa qawwa azmahu على ذلك ما سمعه من أستاذه أمير المؤمنين في الحديث والفقه إسحاق بن إبراهيم الحنظلي المعروف بابن راهوية. Wannan abin da Imam Bukhari ya tasan mai ya daɗa ingiza shi, ya ƙarfafa shi abin da ya ji daga malaminsa wanda ake masa laƙabi da Amirul Mu'minina fil hadith wal fiqhi, wato jagoran muminai a wajen ilimin hadisi da fikihu, wanda shine Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali sunansa kenan, wanda aka fi saninsa da Ibn Rahuya. Wadhalika, hakan ya faru ne fima akhbarana Abu al-Abbas Ahmad bin Umar al-Lu'lu'i an al-Hafiz Abu al-Hajjaj al-Mizzi. Shi al-Hafiz Ibn Hajar ya koro wannan isnadin yanda maganan ta isan masa, maganan Ishaq bin Rahuya da ya faɗa wa Imam al-Bukhari ya ji wannan magana a gurinsa, kice ga isnadin. Ahmad bin Yaqub qala akhbarana Muhammad bin Nu'aym qala sami'tu Khalaf bin Muhammad al-Bukhari biha yaqulu sami'tu Ibrahim bin Ma'qal an-Nasafi, wanda zai zo mana cikin marwaita Sahih al-Bukhari, yaqulu, yana ce qala Abu Abdullahi, shi Ibrahim bin Ma'qil an-Nasafi yana cewa na ji Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'il al-Bukhari yana cewa kunna inda Ishaq bin Rahuya, mun kasance a gurin Ishaq bin Rahuya majalisinsa, faqala, sai ya ce law jama'tum kitaban mukhtasaran, ina ma a ce ku tattaro wani littafi wanda yake a taƙaice, wanda wannan shine abin da muka rinjayar wajen sunan littafin Imam al-Bukhari, li sahihi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauke da tsaban ingantattun sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce shi Imam al-Bukhari, fa waqa'a dhalika fi qalbi, wannan abin da ya faɗa sai ya ƙarfafa ni a zuciyata, na ji cewa ya kamata ni in amsa wannan buƙatar. Fa akhadtu fi jam'il jami'i sahih, saboda ka wannan yasa sai na tashi na soma tattara wannan ɓangarori na ilimi wanda yake ingantattu, hadisai ingantattu. Warawaina bil isnadi thabiti, Al-Hafiz Ibn Hajar ce mun ruwaito da isnadi tabbatacce an Muhammad bin Sulaiman bin Faris qala sami'tu al-Bukhari, har zuwa Muhammad bin Sulaiman bin Faris yake cewa sami'tu al-Bukhari yaqulu, ce na ji Imam al-Bukhari yana cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na ga annabin Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, wa ka anni waqifun baina yadayhi wa bi yadihi mirwaha, na ga, afwan, yake cewa sami'tu al-Bukhari yaqul, na ji Imam al-Bukhari ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga annabin Allah tsira da mancin Allah tabbata gare shi a mafarki, wa ka annani, kai ka ce ni, waqifun baina yadayhi, ina tsaye a gaba gare shi, wa bi yadi mirwaha, a hannuna akwai mafifici, adhubbu biha anhu, ina fifita wa annabin Allah da shi, ina wa annabin Allah fifici ko. Fasa'altu ba'da al-mu'abbirin, sai na tambayi masu fassaran mafarki me wannan mafarkin nawa yake nufi. Faqala li, sai suka fassara min suka ce mani anta tadhubbu anhu al-kadhib, kai ɗin nan zaka tunkuɗe masa ƙarya ne, wannan fifita shi da kake yi wato zaka tunkuɗa duk abin da za a jingina masa na ƙarya, saboda haka kenan zaka tace maganganun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa alladhi hamalani ala ikhraj al-jami' as-sahih, wannan yana daga cikin abin da wato ya tunkuɗa ni zuwa ga fitar da wannan wato littafi na aljami'u sahih. Wa qala al-hafiz Abu Dharr al-Harawi, al-hafiz Abu Dharr al-Harawi yana cikin wanda suka ruwaito wato wannan littafi na Sahih al-Bukhari, wanda da yawa Imam al-Hafiz Ibn Hajar yakan ambaci nuskansa. Hakan nan daga malinsa Abu Haytham Muhammad bin Makki, shi ma yana ciki, al-Kushmaihani, wanda mafi yawa shi ma al-Hafiz Ibn Hajar Yakan ambaci nuskhansa lokacin da yake muqarana akan lafazozin da suka zo a hadisan Bukharin. Yaqulu, shi Kushmaihani yake cewa sami'tu Muhammad bin Yusuf al-Firabri, wanda shine asalin wanda nuskharsa ta isa zuwa ga duniya, ɗalibin Imam al-Bukhari. Yaqulu, yake cewa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce ma katabtu fi kitabi as-sahih hadithan, ban rubuta cikin littafi na sahihi wani hadisi ba, illa tasaltu, face na yi wanka, qabla zalika, kafin na rubuta hadisin a cikin littafin, wa sallaitu raka'ataini, kuma na yi tawassuli, na yi sallah raka'a guda biyu, na roki Allah kafin na shigar da hadisin a cikin littafina. Ka duba taka tsantsan da Imam Bukhari yake yi. Qala al-Isma'ili, Isma'ili ya ce, wanda ya yi mustakhraj akan littafin Bukhari, li'annahu law akhraja kulla sahihin, da a ce dukkan hadisai sahihai ne Imam al-Bukhari ya fitar a littafinsa, indahu, a gurinsa, la jama'a fil babil wahidi haditha jama'atin min as-sahaba, da zai tattara a babi guda ɗaya hadisan jama'a masu yawa daga cikin sahabin manzon Allah. Wala zakara tariqa kulli wahidin minhum, da ya ambaci hanyoyin kowane ɗaya daga cikinsu, idza sahhat, idan ta inganta, fa yasiru kitaban kabiran jiddan, wannan zai sa littafinsa ya zama yayi girma sosai. Wa qala Abu Ahmad bin Adiyin, Abu Ahmad bin Adi yake ce sami'tu al-Hasan bin al-Husayn al-Bazzar yaqulu sami'tu Ibrahim bin Ma'qal an-Nasafi yaqulu, shi ma yana cikin wanda suka ruwaito Sahih al-Bukhari daga Imam al-Bukhari. Ibrahim bin Ma'qal an-Nasafi yake cewa sami'tu al-Bukhari, naji Imam al-Bukhari yaqulu, yana cewa ma adkhaltu fi kitab al-Jami', ban shigar ba a cikin wannan littafi na al-Jami' illa ma sahha, sai abin da ya inganta. Wa taraktu min as-sahihi, kuma na bar hadisai da yawa da suka inganta, hatta la yatul, na yi haka ne saboda kada littafin ya zama ya yi girma da yawa. Kenan dai har yanzu maganan da muka faɗa na sunan littafin muktasar, ya takaita. Wa qala al-Firabri, Muhammad bin Yusuf al-Firabri ya ce aidan shi ma sami'tu Muhammad bin Abi Hatim, naji Muhammad bin Abi Hatim wanda shine sakatar na Imam al-Bukhari al-Warraq, wato sakatarsa, ya kulu, yana cewa ra'aitu Muhammad bin Ismail al-Bukhari fil manam, sai na yi mafarkin Muhammad bin Ismail al-Bukhari a cikin bacci, yamshi khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na gan shi a bacci yana tafiya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu sallallahu alaihi yamshi, annabin Allah yana tafiya, Imam Bukhari yana bin shi a baya. Fa kullama rafa annabi sallallahu alaihi wasallam qadamahu, duk lokacin da annabin Allah ya ɗauke ya ɗaga kafarsa daga inda ya taka ko, wada al-Bukhari qadamahu fi dhalika al-mawdi, Imam al-Bukhari zai ɗora kafansa akan tafi inda annabin Allah ya taka. Wa qala al-Hafiz, wato kenan annabin har mafarki, wato Imam al-Bukhari yana bin athar, wato takun annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa qala al-Hafiz Abu Ahmad bin Adi, Al-Hafiz Ahmad bin Adi yake cewa sami'tu al-Firabri, naji Muhammad bin Yusuf al-Firabri ɗalibin Imam al-Bukhari yaqulu, yana cewa sami'tu Najm ibn Fudail, naji Najm bin Fudail yana cewa wa kana min ahli al-fahmi, yana cikin wato wanda Allah ya ba su fahimta. Yaqulu, yana cewa fa zakara nahwa hadha al-manam, shi ma ya ambaci kwatankwacin wannan mafarkin da wannan Muhammad bin Abi Hatim, wato sakatar ɗin Imam Bukhari, ya ambata ya yi mafarki, shi ma wannan ya ambaci kwatankwacin wannan mafarkin. Annahu ra'ahu aidan, cewa shi ma ya ganshi. Wa qala Abu Ja'far Mahmud bin Amr al-Uqaili lamma allafa al-Bukhari, Mahmud bin Amr al-Uqaili yake cewa lokacin da Imam al-Bukhari ya rubuta littafinsa as-Sahih, aradahu ala Ahmad bin Hanbal, sai ya bijiro da shi, ya ba da shi ga Ahmad bin Hanbal wa Yahya ibn Ma'in da Yahya ibn Ma'in wa Ali ibn al-Madini da Ali ibn Madini wa ghairuhum, da ma waɗansu, fastahsanuhu, sai suka jinjina wa littafin, wa shahidu lahu bis-sihha.
Kuma suka kafa shaida cewa lallai wannan hadisan da suke ciki ingantattu ne. Saboda haka idan waɗannan manya-manyan maluman duniyar musuluncin da aka san su a wannan fage sun jinjina, sun shaida cewa abin da Imam Bukhari aikinsa a cikin sahihinsa hadisan da ya kawo ingantattu ne, illa fi arba'ati ahadith, ba inda suka ga cewa wato hadisan da ba su inganta a ciki ba sai guda huɗu kaɗai. Qala al-Uqaili, wanda yake nakalto maganan ya ce shi Uqaili, wal qawlu fiha, kuma zancen gaskiya game da waɗannan hadisai guda uku, qaulul Bukhari wa hiya sahiha, shine ra'ayin Imam Bukhari na inganta hadisan shine daidai. Wannan abin da suka faɗa su ba su yi, wato ba su yi daidai ba, wato sun yi kuskure a ciki. Saboda haka wannan dai shine sababin da ya sa Imam Bukhari ya rubuta littafinsa, kuma ga irin matsayin da littafin yake da shi. Kenan littafi ne kamar yadda sunansa ya bayyana haka ya yi aiki a kansa. Saboda haka kenan ya kamata mu dubi taken littafin da fito da abin da yake cikin littafin, wato kafin mu shiga har yanzu shimfiɗa akan littafin. Ya tabbata cewa Imam Bukhari ya lizimta wa kansa cewa hadisan da zai kawo ingantattu ne, wa annahu la yuridu fiha illa hadithan sahihan, ba zai taɓa kawo wani hadisi a cikin littafin sai ingantacce. Wa hadha aslu mawdu'ihi, wannan shine asalin mawdu'in littafin. Wa huwa mastafadu min tasmiyatihi iya, za a wato an ciro wannan ne daga yadda ya ambaci littafin ya raɗa masa suna, wanda mun faɗi yadda ya raɗa masa suna, yadda shi Al-Hafiz Ibn Hajar ya nakalto Al-Jami' as-Sahih Al-Musnad min hadith Rasulullah sallallahu wa sunanihi wa ayyami. Wa mimma naqalnahu, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce daga cikin abin da muka nakalto anhu daga gurinsa, min riwayatil a'immati anhu, na abin da shugabanni jagorori suka ruwaito daga gurinsa, wato a ɓangaren ilimi kenan, sarihan, wato a fili. Thumma ra'a, wato wannan shine, thumma ra'a alla yukhalliyahu min al-fawaid al-fiqhiyya, sai ya ga cewa bai dace ba kawai ya tattara hadisan ba tare da fito da fa'idodi na fikihu a cikin hadisan da hukunce-hukunce ba. Saboda ka wannan ya sanya sai ya zaƙulo da fahimtansa daga cikin waɗannan matanoni na hadisan ma'ani kathira, wato ma'anoni masu yawan gaske, ta inda zaka ga hadisi ɗaya Imamul Bukhari ya fito da fa'idodi sama da 30, wanda su ne babukan da yake yi wa hadisi. Misali hadisinsa na farko, innamal a'malu bin niyyat, ya kawo shi guri ɗaɗɗaya a cikin sahihinsa gurare bakwai. Wannan gurare bakwai wato fa'idodi da ya iya cirowa ya fito da su daga cikin wannan hadisin. To yake ganin maimakon kawai ya tattaro hadisin kamar yadda Imam Muslim ya yi, shi zai ce kitabul iman, daga nan ba zai ƙara da komai ba, zai ta koro hadisai kawai, babu maganan wannan hadisi na magana akan kaza, wannan hadisi na magana akan kaza, shi ma akwai fa'idarsa. Amma shi Imam Bukhari bayan ya tattaro hadisin sai ya ce to maimakon kawai ya rubuta mana hadisan mu zo mu karanta, bari ya taimaka tun da Allah ya masa baiwa ya zaƙulo mana hukunce-hukunce daga cikin wannan hadisan. Bayan ya karanta maganganun malamai, ya karanta maganganun malamin fiqh da sauransu, to yanzu yana son ya fito da fiqhul hadith, wanda dama shine makoma littafin Allah da sunnan manzon Allah. Saboda ka shi yasa Imam Bukhari maimakon ya ƙyale kawai hadisan, sai ya ga cewa ya kamata ya zaƙulo ya fito da ma'anoni daga cikin matanin waɗannan hadisai masu yawa, wanda ya rarraba su ya masu babi babi a cikin littafin, bi hasabi tanasubiha, daidai gwargwadon dacewan wato kowane hadisi, kowane babi da hadisinsa. Wa'tana fihi bi ayatil ahkam, hakan nan a cikin littafin ya ba da kula akan ayoyin da suke bayani akan hukunce-hukunce. Fantaza min haddala'il albadi'a, su ma dai sai ya zaƙulo daga waɗannan ayoyi ma'anoni Masu wato ban mamaki. Kuma ya bi hanya na ishara zuwa ga tafsiri, hanya wadda yake mai yalwa, wanda Imamun Nawawi yake cewa kala Sheikh Muhyiddin nafa Allahu bihi. Wato Imam Annawawi yake cewa, wanda Alhafiz Ibn Hajar ya yi masa addu'a Allah ya amfanar da shi, laisa maqsudul Bukhari, ba manufan Imam al-Bukhari ba ne al-iktisaru alal ahadith, ya takaita akan kawai tattaro hadisai kadai, bal muraduhu al-istinbat minha, yana da cikin manufansa zaƙulo ma'anoni daga ciki, wal istidlal lil abwab, ya kafa dalili akan abubuwan da ya kawo na babi. Magana in ya kawo babi ya yi masa jigo, to yakan kawo hadisin da ke gwada ke marawa wannan abin da ya faɗa. Wannan yana cikin manufan Imam al-Bukhari. Wali hadha ma'ana, saboda wannan manufa tasa, akhla kathiran min al-abwab an isnad al-hadith, ya saka wani lokaci ma zaka ga cewa wani babin babu ko hadisi ɗaya. Waqtasara fihi ala qawlihi fihi fulan, wani lokaci ba sai ya koro hadisin da isnadi ba, wani lokaci kawai zai takaita ya ce akwai hadisin wani daga annabin Allah, aw nahwa dhalika, ko makamancin haka. Wa qad yadhkuru al-matna bi ghairi isnadin, ko kuma ya ambaci matanin ba tare da isnadi ba. Wa qad yuriduhu mu'allaqan, wani lokaci zai kawo shi mu'allaq, wanda insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan mu'allaqat na Imam al-Bukhari, za mu kawo bishiyar da muka zana yadda mu'allaqat ɗinsa yake a cikin sahihinsa. Wani lokaci yakan kawo shi mu'allaq, wanda za mu yi bayani me ake nufi da mu'allaq. Yake cewa saboda haka yakan kawo abin nan, wato ya kawo shi mu'allaq ba tare da wato ya faɗi isnadin hadisin ba, zai ce qala rasulullah ko qala, ya kawo sahabi sai ya ambace shi. Saboda haka wa fi ba'da ma fi ayatun min kitabillah. Saboda haka wani lokaci yakan takaita kamar jirgin hadisi ɗaya, kamar ya ce fi fulan ko kuma mu'allakan, wa inna ma yaf'alu hadha, yakan yi haka ne li annahu arada al-ihtijaj lil mas'ala, saboda yana son ya kafa dalili da mas'alan da ya kawo, allati tarjama laha, wanda ya kawo mata tarjama yayi wato abin nan jigo da ita. Wa ashara ila alhadith li kaunihi ma'luman, sai yayi ishara zuwa ga hadisin kawai ba tare da ya kawo shi ba, kila ma mahallu shahid a cikin hadisin bai kawo ba, saboda yana ganin hadisin sananne ne. Wa qad yakunu mimma taqaddama, har yanzu dai in ka shiga Sahihul Bukhari ne ake maka bayanin yadda ya tsara littafin. Wa kad yakunu mimma taqaddama, zai iya wa hadisin ya gabata kafin wannan gurin. Wa rubbama taqaddama qariban, zai iya yiwuwa ma ya gabata a kusa. Wa yaqa fi kathirin min abwabihi al ahadith al kathira, wani lokaci kuma zaka samu a wani babin ya kawo hadisai da yawa. Wa qad idda'a ba'dhum annahu sana'a dhalika amdan, waɗansu sun yi da'awan cewa Imam Bukhari yayi hakan ne da gangan. Wa gharaduhu, manufansa shine an yubayyana annahu lam yathbut indahu hadithun bi shartihi fil ma'na, yana nufin ya bayyana cewa babu hadisin da ya tabbata akan sharaɗin da shi ya saka na hadisin da zai fitar na ma'anan wannan abin da ya faɗa, alladhi tarjama alaihi, wanda ya masa tarjama. Wa min thamma waqa'a min ba'd man nasakha alkitab, to daga baya wannan ya saka waɗanda suka wato rubuta littafin, dhamma babun lam yuzkar fi hadithun ila hadithin lam yuzkar fihi babun, su kuma sai suka haɗa wato babin da ba ambata masa hadisi ba, suka haɗa shi da hadisin da ba ambata ba a saka masa babi ba. Wato wannan dai duk Imamun Nawawi shi a fahimtansa yake ƙoƙarin wannan bayani, cewa shi yana ganin wanda suka zo bayan Imamul Bukhari idan aka kasa fahimta, don wani lokaci za a kawo babi a yi masa unwani da tarjamarsa da jigonsa, babi kaza kaza, sai a kawo hadisi, hadisin sai ka ga kwata-kwata an kasa gane alaƙan hadisin da babin. To a irin wannan ne Imamu Nawawi ke cewa yana ganin wannan ba aikin Imamu Bukhari ba ne, ya yi babin ne babu wani hadisin da yake ganin ya zo a kan sharaɗinsa ya saka shi a gurin, sai ya bar shi haka. Wani gurin kuma ya kawo hadisi babu babi, So wanda suka nasaka suka rubuta littafin sai suka ɗauko wancan hadisin da babu babi suka kawo shi a babin da babu hadisi suka haɗa shi, sai yasa ake shan wahala wajen gane alaka tsakanin babi da hadisi. Yake cewa hadithun ila hadithin lam yuzkar fihi babun fa ashkala fahmuhu ala an-nadhiri fihi. Shine abin da na faɗa, wannan sai ya haifar da iskali, wahala wajen wanda ya kalli wannan ya fahimci alakan da ke tsakani. Wa qad awdaha sababa fi dhalika, wato ya bayyana sababin haka wato game da wannan iskalin al-Imam Abul Walid al-Baji al-Maliki. Wato Imam Abul Walid al-Baji al-Maliki ya bayyana wato irin wannan iskalin fi muqaddimati kitabihi fi asma'i rijal al-Bukhari, wanda ya yi littafi kawai akan malaman Imam al-Bukhari. Sai ya ce insha Allahu ta'ala za mu ɗora bayani akan wannan abin da shi Abul Walid al-Baji ya faɗa game da wannan iskalin da ya shafi wato Sahihul Bukhari na babukansa da tarjama, alaƙa tsakanin tarjaman babi da kuma hadisin da yake kawowa. Shin haka Imam Bukhari ya yi aikinsa ne ko aikin wanda suka biyo bayan Imam Bukhari ne suka yi wannan ijtihadin suka yi haka? A nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu a darasi na gaba muna cikin rayayyu, kuma ya buɗe mana wajen fahimta da kuma bayani, ya yalwata mana ƙirazanmu wajen isar da wannan sako. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.